Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 11 ya ce, haba Maryama, da wannan sauran kika bar yaran nan haka a cikin shi suna yana cizon su, gani ba kuɗi gare ni ba. Idan malaria ya kama su da wanne zan ji, sayan abinci ko sayan magani da zuwa asibiti? Gashi yanzu zazzaɓi idan ya kama mutum kamar ba zai barka ba, sai ka haɗa da asibiti dole ko kemis. Nan ya shiga kwasan yaran zuwa cikin ɗakin kwanansu gaba ɗayansu, sai da ya kwashe su ya kai su daga ciki. Mariya na gama abin da take ta nemi guri ta kwanta, don dama a gajiye take, don tun safe bata huta ba, tana gudun ta barci masu sayan ruwa ko wani kayan sanyi su shigo. A gaskiya ta gode wa haɗuwarta da mudan almajirinta, don yaro ne mai hazaƙa gashi da amana, ko da gurin lissafi ta ƙuri zai dawo mata da canjinta ya bata abinta. Bai sa ta gode mai ba, ko da daga gurin talla ya dawo ba ta barin ya ɗauki abinci komai yunwar da yake ji, sai ya mata shara da wanke-wanke da 'yan sauran ayyukan gida kafin ta sallame shi. Hakan ne ke ɓata wa yaron mudan rai, yana yawan yi wa 'yan uwan shi almajirai ƙorafi sosai. Wannan shine matsalar da ke damun yaron mai mata talla, ko da zai makara ga karatu shine sai ya mata aiki, bayan kuma akan talla suka yi alkawari kawai da shi. Wata rana yana fita daga tallan ne sai gashi ya dawo jiki na makyarkyata, yana jin sanyi ba lafiya. Maimakon Mariya ta ji tausayin yaron sai cewa ta shine baka sayar ba ka dawo min da shi ya tsiyaye ga banza. Cikin rawar sanyi yaron ke faɗin, ban da lafiya ne mama Abba. Mama Abba, sanyi nake ji sosai. A je ka tafi, tunda yau baka son yin tallan kenan na gani. Mama Abba, in kina da magani don Allah ki bani na sha, ta ce cikin tsawa. Ban da shi, ka je gurin malamin ku ya baka, shi da ya ɗauko ka mana. Ya yi shiru kamar mai nazari, can ya ce, don Allah ki taimake ni, ko da cikin kuɗina ne na biya shago na sai magani. Babu su, ta faɗi a cikin faɗa da ɗan tsawa. Yaron ya fita yana ɗan makyarkyatar sanyi don fiba ya dame shi. Yana zuwa makaranta ya rabke da ciwon malaria ta kama shi sosai. Nan malamin su ke tambayar shi ina kuɗin tallan shi, ya bayar a sayo mai magani ya sha. Da ƙyar yaron ke iya magana yake cewa, na tambayi matar ta ce wai babu kuɗin. Malamin ya hasala ya fito yana tambayar wa ya san gidan da Madi ke talla ya aike shi. Suka yaran wasu suka ce sun sani, nan suka tafi gidan don su karɓo kuɗin shi hannun Mariya, amma sai ta ce a tafi, ita babu kuɗi a hannunta, sai dai idan ta samu za ta aiko mashi da su. Almajiran ba su fita ba, suka tsaya yi mata tsageranci akan sai ta bayar da kuɗin. Suka yi wa malaminsu sun kai wa malaminsu sun daɗe ba su samu ba, dole suka bar gida, ta ƙi bayarwa kuma ta bi su da zagi. Suna faɗa malamin ya ce kada wanda ya koma gidan, su bar ta da Allah a bar maganar. Shi ya kai yaron asibiti aka yi treating ɗinsa, ya biya kuɗi har yaron ya samu sauƙi. Bayan mudan ya ji sauƙi ya ƙi zuwa gidanta. Na almajirai 'yan uwan shi ke wa makwabciyarta hirar shi, ta ce a kawo shi ta ɗauke shi aiki. Ita ta riƙe yaron zaman amana kamar ita ce ta haife shi. Haka ya sa Mariya jin wani irin kishi kamar za ta yi hauka. Kamar yadda mai masa ta yi wa maji alkawari haka ɗin ne, don ba ta yi sanyi a gwiwa ba ta shirya ta yi wani ƙauye can gaba da ƙauyensu gurin wani malami. Malami irin malamai na ƙwarai, bai damu da wani kuɗi ba don a ƙauye yake, kuma ita da shi 'yan uwa ne ta mahaifiyarsu. Yana ganin ta ya shiga murna da nuna jin daɗin ganin ta. Nan ya sa a yi mata girki na musamman kamar yadda 'yan ƙauye suke yi idan sun ga baƙon birni ya zo gurinsu. Sai da dare suka sami keɓewa da shi da ita, suka ƙara gaisawa sosai. Nan take shaida mishi dalilin zuwanta gurinsa. Ya jijjiga kanshi yana cewa, matsalar ku kenan yanzu yaran birni, don ɗan kwanaki akwai wani ɗa da ya zo tun daga Kano har nan gurina a nan akan wannan matsalar, amma yanzu ba abin da za mu yi sai dole mun yi istihara don daga inda matsalar take, don kin ga ba dama mu zo muna aiki inda muka dosa daban, inda ke damun shi daban. Don haka ki bari sai zuwa gobe da safe sai ne maki bayani. Mai masa ta yi mishi godiya sosai. Dan suka ɗan taɓa hira na yaushe rabo da junansu.
Washe gari tun da sauran duhu aka kai wa Gwaggo ruwa masu zafi ta wanka, tana fitowa ga koko mai zafi da ƙosai da masa irin tasu ta ƙauye da baɗin shi. Ta ce wani abu sai ƙauye, mu a birni ai yanzu ne ma wata macen ke gyara kwanciyarta. Sai da ta karya ta shiga kowane lungu na gidan suka gaisa da mutanen gida, sai ta dawo ɗakin da aka yi mata masauki. Ba jima ba malam ya shigo gidan, ya shigo ɗakin da mai masa take ciki, suka gaisa, ya mata ban gajiyan tafiya da baƙunta. Can ya ce, Asma'u, na yi duba akan matsalar ku, amma gaskiya akwai 'yar matsala a cikin harkar, don shi wannan yaron gaskiya akwai hannu ga harkarsa. Don tun yana ƙarami aka soke shi, don haka wasu abubuwan ba yin kansa ba ne. Yaron na gani yana da taurari masu haske sosai a rayuwar shi, don haka ne aka yi ƙoƙarin dakushe masa su don kada ya haska. An je an yi tambaya a kan shi, an faɗa wa masu shi cewa zai zama wani abu ga rayuwar shi, shine suka sa a yi mashi wannan aika-aikar. Kuma al'amarin ga yadda na gani ba wai mutum guda ba ne ya masa haka, a'a suna da yawa, kowa kuma da irin aikin da aka yi mai. Ga miyar kifi aka bashi wannan abin shaye-shayen ya ci ya sha, ya ci shi. Mutane da namiji guda, sai dai ba zan so na faɗa maku su ba don gudun haɗin husuma. Yanzu mu matsalar mu shine mu san mafita akan zancen, mu san yadda za mu nemo makaru mu karya wannan sihirin na jikinsa, don muddin yana tare da shi ba zai taɓa zama wani abun ƙwarai ba ga rayuwarsa. Kin ga yadda na gani, matar tana da yara uku a raye, shine ɗa na farko a gurinta, su ma sauran ɗiya matan nata biyu wallahi ba a bar su ba, don su ma suna da nasu asirin, sai dai su yi ta zaman gida ba aure. Ko da ma an dace sun yi auren ba za su zauna ba, za su fito don za su ji auren ba daɗi. Yanzu za a yi sha rubutu ne, kin ga sai na rubuta maki wani rubutu ki fara zuwa masu da shi har uwar tasu ta sha, kafin kwana 2 nan da sati 2 ki dawo, lokacin na shirya sauran abin da zan baku. Gwaggo ta ce zai sha mana malam, ai ka san wannan dole ne a san yadda za a bashi ya sha. Ya ce kin san yanzu yayin izalar nan ta sa matasa ba su son shan irin abubuwan nan, kuma mutane ne ba su gane ba, ai shi addinin musulunci da kike gani, Ƙur'ani mai girma ya zo mana da warakar komai a cikinsa. Malam zai sha. Ya ce to amma fa uwar ce za ta sha ta ba su da hannunta, su ma su sha, hakan zai ɗan kawo mana sauƙin abin insha Allahu. Zan baki abu 2 zuwa 3 ki kai musu su fara yi insha Allah. Idan sun yi ba dai san mu ba, in ma wani ya ƙara ƙoƙarin yi musu sai dai ya koma ga mai shi wallahi da izinin Allah. Ba na mutum ba, su dai kada su yi wa wani shiri a rayuwarsu. Nan ya miƙe ya je ya haɗo wa Gwaggo mai masa abubuwan da zai bata, ya ce ta kawai mai Jidda da ɗiyanta, Allah ya sauwaƙa. Gwaggo bata tsaya ba ta jiyo zuwa Sokoto a ranar, sai dai cikin dare ta iso garin, don haka ta wuce zuwa gidanta da abubuwan, sai washe gari take da niyyar kawo mai Jidda su. Washe gari ba a zuwa makaranta, don haka yaron kuwa yana zaune falo tare da iyalin shi. Bintu tana daga ciki tana shiryawa, don yanzu ta gama gyaran guri, don ita ba ta gajiya da aiki ko kaɗan. Idan ka ga yadda fat ɗin Maijidda yanzu yake ƙalƙal, zaka ce ba mutane a cikinsa da yawa. Wani lokaci har Hajiya Kubura takan yi wa Maji ba'a ta ce, Hajiya Maijidda, ki bani wannan 'yar taki mana. Wallahi ni dai yarinyar ta yi min ba ta da ƙiuya ko kaɗan. Akwai ta da tsafta, ga ta da kyau wallahi. Maijidda kan yi dariya ta ce, a'a ki bar min 'yata, Allah ne ya kawo min hutu ta hanyar ta. Bintu ta fito falon, duk suka bi ta da ido har Maji ɗin, sai Maji take cewa kun gani ta yi aiki kuma har ta gyara jikinta, ku ko kuna nan kuna baƙin shiriritar ku da kuka saba, a ce gari ya waye mace ba za ta yi wanka ba, ba kuma komai kuke yi ba. Mutane su yi ta shigowa suna samun ku a haka. Kai Maji, ko mun yi kwalliya wa za mu yi wa? Mutum ko saurayin ƙwarai bai da. Au sai da saurayi ake kwalliya?
Mace fa da kwalliya aka santa koyaushe, don abin da kuke yi a nan shi za ku je gidan mazajen ku kuna yi. Bintu ta ɗan zauna daga ƙasa sai cewa Maryam ta yi, "Kai Bintu, ke kullum kamar baƙuwa, har yanzu baki saba ba ke?" Ƙila dai tsoro take ji. A'a, ba ta da tsoro wallahi, dan ranan fa ita ce ta fara zuwa gurin Yaya Sadauki ta kama shi. Ani wallahi ranar Bintu ta bani mamaki sosai wallahi, dan gaba ɗaya na tsike a lokacin. Maji wacce zuciyarta ya sosu da zancen amma sai take cewa, "Ai Bintu ta yi ƙoƙari wallahi sosai. To ke halan wa ya faɗa maki ana ba wa mutum manja da gishiri ya sha idan yana haka?" Ta ce, "Ni ma labari na ji wata 'yar ajinmu tana yi cewa wai duk yadda mutum ya sha maye idan aka ya yi mashi yawa a bashi manja da gishiri sai ya amaye su su rage mai aiki a jikin shi." Ikon Allah, ya ji Maji ta ce, "Fatima, shine kika gwada ke kuma gashi kuma na lura abin ya yi mashi amfani sosai don ya sa ya ɗan dawo cikin hayyacinsa." Amira ta ce, "Wallahi ai ni duk mamakin Binti ya kama ni a lokacin, dan ni ba ƙaramin tsorata ne ba, dan na ɗauka ma mutuwa zai yi ai. Kai Sadauki, Allah dai ka shirya kayanka, amma Allah dai ka shirya kayanka, amma Sadauki bai min ɗabu wallahi. Yaro kai kaɗai Allah ya bani namiji, amma kuma kai ke sa ni kuka. Maji, ki daina mashi kuka don Allah, a dai yi ta addu'a," in ji Amira ta faɗi cikin muryar tausayi. "Ai ina yi Amira, Allah dai ya sawwaƙa kawai, dan na lura fa abin nashi ya girma sosai ko ba yanzu ya fara sha ba. Shin tsaya dai in tambaye ki Bintu, wai dai ko ranan nan ma da kika ce wai kin faɗa kwata ne shine yayi maki amai ga jikinki?" Da sauri Bintu ta ɗago kai sai kuma ta dukar da kanta ƙasa don bata iya ƙarya ba. Da sauri Majidda ta ɗago kai tana kallon Bintu ta ce, "Wai Fatima, haka ne ko kuwa?" Ta ce, "Haka ne Maji." Nan ta faɗa musu duk yadda abin ya faru da yadda ta mai shi a kwance har shigowar ta gida. Shiru suka yi ɗakin suna nazarin zancen Bintu, kowannensu yana yaba kaifin hankalinta. Maryam ta ce, "Shine da kika shigo baki faɗi ba Bintu?" "Haba Anti Maryam, bayan na san mama ba ta da lafiya shine zan faɗi da ƙara mata ciwon kai? Ba zan faɗi ba gaskiya, don ban son hankalin mama ya tashi, don ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Ba ki ga fa yanda yake ba ne, ni ma da ƙyar na iya ɗaukar shi, kamar numfashi na zai ɗauke nake ji a lokacin." Ikon Allah. Wannan yarinya akwai ki da mugun ƙarfin hali wallahi, da ni ce ai ihu zan dinga kantarawa sai kowa ya fito a gidan nan. Da sauri Bintu ta ce, "Kai anti, ai wannan rufin asiri ne, ba abin da za a bari wani ya ji ba ne. Kin ji ke mai cewa zaki ihu?" Maji ke faɗa wa Maryam haka ne ta ce, "Ai Bintu yarinya ce mai hankali wallahi." Ai kan yanzu Amira dan akwai ta da ɗan banzan wayo, kun ganta na. Sallamar mai masa ya sa ya dakatar da su, suka shiga gayar da ita suna mata ina kwana. Maji ta ce, "A Hajiya Masa, ashe tafiyar ki naki ba mai daɗewa ba ne har kin dawo?" "Na dawo Hajiya, dama tafiyar nawa ai dan ke na yi shi, ba tafiyar kaina ba ne na yi." Maji ta gyara zamanta tana faɗin, "Ikon Allah, ashe mu aka yi wa tafiyar kenan." Bayan gaisawa a tsakaninsu sai kuma ɗan shiru ya fara biyowa baya. Hakan ya sa Maji cewa, "Yaran, ku ba mu guri mana ko a'a su zauna, ai gara su ji abin da zan faɗa da kunnuwansu don su ji su fahimci maganar da zan faɗa da kyau." Tsit yaran har Maji suka yi a falon, ba wanda ya yi koda ɗan motsi, sai Gwaggo ce ta fara magana kamar haka. "Na tafi ƙauye ne gurin wani malami, amma ɗan uwana ne can gaba da ƙauyenmu. Na same shi akan zancen wannan yaron Sadauki ne, amma kuma sai wani magana ta daban ta fito mana. Kin san yanzu mutane ba imani da tsoron Allah a tare da su. Kin san yanzu muna a lokaci ga imani a baki amma ba shi ko kaɗan a zuciyar bayin Allah, wai kuma a haka kowa ke son shiga aljanna ne. Gasan duniya ya rufe wa mutane ido da zukatansu. Wannan duniyar da ba bakin komai take ba ga mai imani da tsoron Allah. Wai me kuma ya faru ne Hajiyar Masa?" In ji Amira da take jin ɗigon bayanin da Hajiyar Masa ke yi mata yawa. "Wai ko kina da hankali Amira? Baki da kunya fa ke ko kaɗan. Ina ruwanki da zancen mu ne wai?" Hajiyar Masa ta ce, "Bar ta ai zancen ne ta ji shi kamar da tsawo a zuciyarta. Mai Masa, ina sauraron ki in ji. Kin ji, rabu da mara kunyar nan fitsararra.
A'a Hajiya, bar ta don Allah, duk ba yin kansu ba ne ai. Abin da ke tafe da ni shine. Yaranki gaba ɗaya wallahi an sa musu hannu, duk yadda kike fatan samun su gaskiya a yanzu abin zai yi matuƙar wuya, don gaba ɗaya an lalata musu rayuwarsu ta inda ma baki zata ba wallahi. Kai ni wallahi ban san irin wannan. An yi wa wani wani abu, wannan ai duk shirka ne. Kawai mai masa ta ce tare da faɗin, kayya, ba za ki gane ba ke yar nan, sai an makara ko. Tiryan tiryan yadda malam ya faɗa wa Gwaggo haka ta faɗa wa Maji, ba ta ɓoye musu komai ba don ta ga ba su da niyyar yarda yaran. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.